الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الرحمة وإمام الهدى، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa masu girma, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, na kafe Jamilu Aliyu. Wato dalilin da yasa na kafe shi domin mu yi mishi nasiha, ganin yadda yake cin zarafin manya-manyan malamai a cikinmu. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu ga baki ɗaya, ya ba mu ikon ganin darajar manya-manyan malamanmu da suke karantar da mu addini. A kwanakin baya, idan ba ku manta ba, Jamilu ya fito yana cin zarafin Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, hafizahullah. Wato a cikin cin zarafin da ya mishi da cin mutunci, har ma yake cewa shi bai da wata buƙata da yake da wai ya je ya nemi ilimi a gaban shi. Wanda wannan tsakani da Allah kuskure ne ɗalibi irin Jamilu ya faɗi irin waɗannan maganganun. Ya faɗi maganganu waɗanda ba buƙatar sai na sake maimaita su a nan. A kwanakin nan ba da daɗewa ba, ya ɗauko Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, shi ma ya ci zarafin shi, ya yi mishi cin mutunci na ƙarshe. Wanda tsakani da Allah waɗannan malaman, duk wani ɗalibin ilimi, ba wai ma a Najeriya kaɗai ba, a duniyar ilimi, waɗannan malamai ne da kowa ya tabbatar da rusuhinsu a cikin ilimi. Amma duk da haka shi Jamilu baya ganin wannan. To wannan ba abin mamaki ba ne, saboda idan ka ɗauki Jamilu ka ɗora shi akan skelin ilimi, kowane fanni a cikin funun na ilimi wanda suka shafi addinin Musulunci, za ka ga shi ba kowa ba ne, shi ba komai ba ne. Kuma insha Allah ta'ala za mu tabbatar da wannan maganar. Su wannan dalilin yasa ba yadda za a yi ya gane darajar waɗannan malaman, ya san me suka sani, ya gane cewa lallai waɗannan malaman masu daraja ne fa a duniya, ba wai a Najeriya kaɗai ba. To amma duk da haka shi ba zai taɓa ganewa ba, saboda duk lokacin da ka gaya mishi gaskiya, marmakon ya ɗauki wannan gaskiya, sai dai ya je nemo kurakuranka, kai ma ya zo ya nuna kurakuranka a duniya kamar yadda ka yi mishi. Wanda wannan tsakani da Allah yana nuna wauta da kuma rashin cikakken hankali ga wanda ake gyara ma, ya ɗauki gyaran amma kuma sai ya je nemo kuskuren wanda ya mishi gyara. Wannan yana kama da halayen waɗanda suke jahilai ne murakkabai. Jahilun murakkabun shine wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Ina tsoron ya zama Jamilu yana cikin irin waɗannan mutane. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Wato a babi na adalci, magana ta adalci ta gaskiya wadda za ka gaya ma Jamilu a cikin abubuwan da suke faruwa a cikin karatukan shi gaba ɗaya da yake gabatarwa, jahilci ne tsantsagoron shi, tsagoron jahilci ne. Ba za a kira abin da Jamilu yake yi a matsayin kuskure ba. Duk wanda bai gaya ma Jamilu cewa jahilci yake ba, ba masoyin Jamilu ba ne, kuma bai gaya ma Jamilu gaskiya ba. Akwai abin da ake kira kuskure, akwai abin da ake kira jahilci. Insha Allahu ta'ala za mu ɗan haska wasu abubuwa da Jamilu ya yi na jahilci a wajen karatun shi, wanda yake nuna maka dole ma a samu Jamilu cikin zagin irin wa'yancan manya-manyan malamai da cin zarafinsu, saboda shi ba ɗalibin ilimi ba ne, ba ɗalibin ilimi ba ne da zai san darajar ilimi ta yadda masu ilimi za su yi daraja a idon shi. Kada mu manta, kafin in kunna wannan bidiyon nashi, Jamilu wato malamin nahau ne wanda yake karantar da nahau a social media. Kuma don ma mu gane cewa ya san larabcin, da Arabiya yake karantar da nahau, wato da larabci yake karantar wa ɗalibai nahau, saboda mu mu gane cewa lalle Jamilu ya san larabci. To amma shin haka ne, Jamilu ya san larabcin ko bai san shi ba? Wannan bidiyon nashi zai yi alƙalanci insha Allah.
Ya ce fihi khalaqa Adam, a cikinta ne Allah ya halicci Annabi Adam. A ranar yaushe?
Juma'a.
Wa fihi adkhala aljanna, a cikinta kuma aka shigar da shi aljanna. A ranar Juma'a Allah ya sa shi aljanna. Duk da haka ka ce mata habdi, baka yi adalci wa kanka ba. Wa fihi akhraja minha, a cikinta aka mene? Aka fidda shi.
Da Allah mu ji wannan. Fihi khalaqa Adam, wa fihi adkhala aljanna, wa fihi akhraja.
Ba ukhrija ba, akhraja, kamar yadda Jamilu ya ce, wa fihi akhraja minha. Saboda girman Allah, ɗalibin arbiya zai iya wannan karatun? Ɗalibin arbiya shi zai yi irin wannan karatun? Tsakani da Allah, mu sake saurare, mu sake saurare.
Ya ce fihi khalaqa Adam, a cikin ta ne Allah ya halicci Annabi Adam. A ranar yaushe?
Juma'a.
Wa fihi adkhala aljanna, a cikin ta kuma aka shigar da shi aljanna. A ranar Juma'a Allah ya sa shi aljanna. Duk da haka ka ce mata habdi, baka yi adalci wa kanka ba. Wa fihi akhraja minha, a cikin ta aka mene? Aka fidda shi.
To saboda girman Allah jama'a, irin wannan shine zai ɗauki Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya sanya su a gaba yana cin zarafinsu. Insha Allah ta'ala, Jamilu, za mu nuna maka kuskurenka a cikin wannan karatun da kai. Duk da jiya na ga ka ɗauko wani littafi ka yi posting a shafinka cewa duk wanda zai maka gyaran nahau to akwai buƙatar ya mallaki wannan littafi, domin duk abin da za ka tattauna na masail na nahau to ciki za ka ɗauko. To alhamdulillah, ban mallaki wannan littafin ba, amma mu mun zauna gaban malamai, kuma alhamdulillah bakin gwargwado mun samu abin da muka samu, kuma har yanzu muna zama gabansu muna samun ilimi. Kamar yadda kai za ka je kasuwa ka sau littafi kawai ka sa gaba kana karantawa, domin cikin abubuwan da kake yi suna nuna kai baka da wanda kake karatu a gaban shi, baka yadda da ilimin kowa ba. Kai kana ganin ka taka wata mustawa wadda ka fi ƙarfin ka je gaban malami ka koyi karatu. Wannan shi ya jefa ka a cikin wannan hali da kake ciki. Yan uwa, wannan hadithin da Jamilu ya karanta ruwaya ce ta Imamu Muslim, wato hadithi ne wanda Imamu Muslim ya ruwaito shi an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Da Allah a kai ma Jamilu, a tabbatar da an tura ma Jamilu wannan karatun ya saurara. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه أدخل الجنة، وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. رواه مسلم. Wannan haka hadisin ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Jamilu yadda ya karanta hadisin kwata-kwata ma'anar hadisin ba za ta fito ba. Bari mu yi maka li'irabin hadisin daga farko zuwa ƙarshe insha Allahu ta'ala, li'irabi wanda yake na ɗaliban ilimi, ɗaliban nahawu waɗanda suke matakin ƙasa-ƙasa, saboda mu ba mu kai kowa a cikin ilimin larabcin ba, amma alhamdulillahi muna gaban malamai kuma suna nuna muna hanya, suna gwadi muna hanyar da za mu bi. Wannan an ɗin da aka ce, Jamilu, ka saurara da kyau, an harfu jarrin ne. Abi da aka ce an Abi Huraira, an abi, abi ɗin nan ismun ne majrurun bi an wa alamatu jarrihi alya li'annahu min asma'il khamsa wa huwa mudafun. Hurairata mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi alfatha li'annahu mamnu'un min as-sarf. Da aka ce radiyallahu anhu, radiya fi'lu madin ne Jamilu, radiya fi'lu madin mabniyun ala al-fath. Allahu shi kuma lafzul jalala wa huwa fa'ilun marfu'un. Anhu din da aka ce an ɗin nan harfu jarrin ne Jamilu. Hu wannan ha'un din damirun ne muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarrin. Da ya ce annan nabiya, anna ɗin nan Jamilu, anna harfu nasbin wa taukidin, annabiya shi kuma sai ya zamo ismu anna mansubun. Sallallahu alaihi wasallam jumlatun du'a'iyya, jumlatun du'a'iyya la mahalla laha min al-i'rab. Qala fi'lu madin naqis وفاعله ضمير مستتر يعود إلى النبي صلى الله عليه وسلم، والجملة الفعلية في محل رفع خبر أن عندك أنبتا أبايا.
Khairu yawmin da aka ce Jamilu, khairu yawmin, khairu ɗin nan mubtada'un marfu'un, mubtada'un marfu'un ne Jamilu, wa huwa mudafun, yawmin mudafun ilayhi majrurun. Tala'at da aka ce fi'lu madin ne, watta'u lit-ta'nith. Alaihi da aka ce kuma jarun ne wa majrurun muta'alliqun bi tala'at. Ash-shamsu kuma sai ya zamo fa'ilun marfu'un, fa'ilun marfu'un ash-shamsu. Sai menene? Yawmul jumu'ati. Yawmul jumu'ati ɗin nan na biyu shi kuma sai ya zama khabar mubtada marfu'un, yawmu wa huwa mudafun, al-jumu'ati mudafun ilayhi. Fihi khuliqa Adam, khuliqa zaka ce Jamilu, ba khalaqa ba. Fihi ɗin nan jarun wa majrurun muta'alliqun bil fi'l. Khuliqa fi'lu madin mabniyun lil majhul. Adamu sai ya zamo na'ibu fa'ilin marfu'un. Wa fihi, wawun ɗin na harfu atfin ce Jamilu, harfu atfin. Fihi ɗin ne shi kuma jarun wa majrurun ne. Udkhila, udkhila zaka karanta shi shine daidai Jamilu. Udkhila fi'lu madin mabniyun lil majhul. Allah ya sa Jamilu zai ji wannan. Udkhila aljannata sai ya zamo menene? Maf'ulun bihi thanin, maf'ulun bihi thanin bimadha? Bihasfi al-khafidi, ko ya zamo mansubun bihasfi harfi al-jarri. والتقدير أدخل الجنة أي أدخل إلى الجنة. ونائب الفاعل ضمير مستتر يعود إلى آدم، يعود إلى آدم. وفيه إن ذاك واو إن حرف عطف نشيما. فيه إن جار ومجرور متعلق بالفعل. أخرج، أخرج شيء كما سي يزم فعل ماض مبني للمجهول كما وانتن خلق أدخل شيما أخرج دك أبو دين جميل، با أخرج با أخرج فعل ماض مبني للمجهول. من ها إن جار ومجرور متعلق بالفعل. Manzo Allah ya ce wala taqumu sa'a, wawun din harfu atafin ce, lamun ɗin nan shi kuma harfu nafiyin ne. As-sa'atu taqumu, taqumu shi kuma wato fi'lun mudari'un marfu'un. As-sa'atu ya zama fa'ilun marfu'un. Illa adatu hasrin, illa ya kasance adatu hasrin. Fi ɗin nan harfu jarrin ne. Yaumi ismun majrurun bi fi, ismun majrurun bi fi. Aljumu'ati, wato illa fi yawmil jumu'ati, shi wannan ismun majrurun bi fi al-yawmi kuma wa huwa mudafun, sai aljumu'ati ya zama mudafun ilaihi majrurun. Rawa da muka ce rawahu Muslim, rawa ɗin nan fi'lu madin ne mabniyun ala al-fath, wato ala al-fath. Wal ha'u dhamirun muttasilun mabniyun ala ad-damm fi mahalli nasb maf'ulan bihi wa huwa al-hadith. Muslim kuma sai ya zama fa'ilun marfu'un. To Jamilu, wannan shine shirmen da kai, wato wannan shine hadisin da ka karanta da shirme wanda ma'anar hadisin ba za ta taɓa fita ba a irin karatun da kai. Allah ya sa ka fahimta. To wannan shine gyaran da za mu yi maka a wannan babi. Bayan wannan, yana da kyau Jamilu ya gane ilimi amana ce. Wannan karance-karancen da kake yi, ranar kiyama Allah zai tayar da kai kuma za ka yi bayani akan duk abin da ka san ka karantar. Tsakaninka da Allah da ka jawo al-musannaf, ka taɓa karanta al-musannaf daga farko zuwa ƙarshe, ka san menene abubuwan da suke ciki, ka zo ka yi gyara, ka yi binciken abubuwan da baka sani ba a cikin al-musannaf? Wato yan uwa, ni ina da wata fahimta akan fitar da wannan karatun da Jamilu ya yi. Wataƙila yan uwa za su gasgata ni idan na faɗi wannan fahimta ne. Idan ba ku manta ba, marigayi Dr. Idris Abdulaziz Shine dalilin da ya samu aka san Jamilu hafizahullah. Marigayi Dr. Idris rahimahullahu ta'ala shi yasa aka san Jamilu, domin a majalisinsa aka san Jamilu. Bayan rasuwar dakta, ɗalibai sun taima Jamilu kuwa, ana dakta magajin dakta, dakta magajin dakta. Wannan sai ta sa Jamilu ya kumbura, ya cika, yake ganin kamar shi ya kai wani abu a ilimi. Shi yasa baya raga ma kowa da sunan karantar da tauhidi, yana cin zarafin kowa ya gitta ta kanshi. Saboda wannan kwana biyu sai ya zama wannan abun ya kau, babu shi, an daina labarin Jamilu, an daina magana a kan shi. To yanzu don ya nuna yana nan fa bai mutu ba, yana nan da sauran rayuwar shi, to sai ya ɗauko Al-Musannaf ya ce zai karantar na Ibnu Abi Shaiba, dan ya sake irin wancan trending da ya yi a farko-farkon rasuwar dakta rahimahullahu ta'ala. To wannan shine ni abin da na fahimta da saka karatun Musannaf da Jamilu ya yi. Amma Jamilu ina ya kai ya karantar da Al-Musannaf? Akwai littattafai waɗanda ya kamata a ce ka ɗauko ka karantar wa al'umma. Jamilu, akwai buƙatar ka fahimci mustawakka a cikin ilimi, ka fahimci me za ka koyar, me kake iya koyarwa. Al-Musannaf ba warinka ba ne, Jamilu. Tsakani da Allah, duk wanda zai gaya ma gaskiya haka zai gaya maka. Ka ɗauki wasu littattafan mana, ga sunan, ka karantar da ƙawa'idi, bari mu ce ƙawa'idi, ka karantar da Mukhtasarul Akhdari, ga Ashmawi, ga Izziya, ga Risala, ga littattafai nan da mutane suke da buƙata. Amma su wane ne za ka karantar wa Al-Musannaf? Yanzu ka kalli abin da kake yi a cikin karatukan, dan Allah ka kalla karatukan da kake yi. Dukkanin karatun da Jamilu yake yi, za ka ga akwai jahilci a ciki. Ba za ka kira shi kuskure ba in kana so ka yi mishi adalci, jahilci ne. Yanzu ka kalli sunan littafi Al-Muhaddis Al-Fasil, ka ce Al-Muhaddis Al-Fadil. Ka ɗauki wannan magana ta Arrama Hurmuzi ka ɗora akan Ibnu Abi Shaiba, ka ce da shi yake, kuma akan littafi ne yake bada wato reference da shi, a koma wajen shi a duba, a koma cikin littafin a diba. Sai ka ɗauki kalmar littafin ka bayo wa malami. Saboda me? Saboda baka je karatu gaban malamai ba, littafi kawai ka saya a kasuwa ka zo ka zauna za ka karantar. Yanzu ka kalli Muqaddimatu Ibn Salah, ka ce Muqaddimatu Ibn Salah. Saboda girman Allah, wannan sai mu ce kuskure na, saboda kawai kan mu bata maka rai, kakka ji zafi an ce da kai jahili. Jahilci ne. Dole a gaya ma Jamilu cewa wannan jahilci yake yi domin ya gyara. Wane ne Ibn Salah? Duk duniya babu shi. Amma irin ka ne kake da bakin cin zarafin Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo ko kuma Dr. Ibrahim Jalo Jalingo? Saboda girman Allah. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka je gaban malamai ka nina tukun. Tunda kana da sha'awar da'awa, to ka ɗauki ƙananu ƙananun littattafai waɗanda suke da masail da mutane suke da buƙatuwa zuwa gare su yanzu, sai ka karantar da su. Me Allah ya ce? Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba. Wane ne al'alimun rabbani? Shi ne wanda yake fara ma mutane da ƙananu ƙananun ilimi zuwa manya. Amma kai baka san da wannan ba, ba mamaki, saboda baka yin karatun, kana dai so ka karantar ne. Dole sai an nuna, sai an nemi ilimin, an san shi, an ƙware a ciki, sannan za a je a karantar. Domin ilimi amana ce, ilimi amana ce. A ƙarshe akwai wata sanarwa da zai ma 'yan uwa, domin shi Jamilu duk lokacin da ka faɗi kuskuren shi, wato zai je nemo naka kuskure ne domin ya nuna ma al'umma kai ma kayi kuskure, ba wai ya gyara ba. To akwai wata sanarwa da Jamilu ya sake saki ga waɗanda suke ta damun shi akan sa karatun Al-Musannaf da ya yi. To insha Allah ta'ala wannan ita ce sanarwar da zan saka muku, sai mu saurara mu ji abin da Jamilu yake faɗa.
Nan zaka ji mun saka Siru a Alamin Nubala, mujalladi kusan 40.
Kun ji ko?
Kuma za mu karanta insha Allah ta'ala. Yawa, kuma gaba kaɗan nan zaka ji mun saka Siru a Alamin Nubala, mujalladi kusan 40, kuma za mu karanta insha Allah ta'ala.
Da ala jama'a ku saurara ku ji, za su karanta Siru a Alamin Nubala. Siru a Alamin Nubala, duk duniya babu wannan littafi. Kuma ina kalubalantar Jamilu, dan girman Allah ya kawo min littafi mai suna Siru a Alamin Nubala. Wallahi babu shi, babu wannan littafi. Me ya kai Jamilu zuwa ga wannan shine rashin yin karatu a gaban maluma. Kai Jamilu insha Allah watakila ko karatun malamai baya saurare.
Domin da a ce yana sauraren karatun malamai, da zai ma iya faɗar sunan littattafai. Siyaru a Alamin Nubala, wato labarai ne waɗanda suka shafi nagartattu manya-manyan malamai da aka yi a tarihi a baya, maɗaukakan mutane masu girma. Kai baka san wato siyar, menene ma'anar siyar ba. In an rubuta siyar ba za ka iya karanta shi ba, sai ka ce wai siru, menene Siyaru A'lamin Nubala? Sannan a yi ma nasiha, a ja hankalinka, a bi ka ta ƙasa baka ɗauka. A yi ma nasiha a social media, ka fito ka ci zarafin wanda ya maka nasiha, saboda girman Allah. Saboda haka ya kamata ka ji tsoron Allah. Ilimi amana ce, kuma Allah zai tsare ka, ya tambaye ka, ya yi ma bincike akan duk abin da ka san ka karantar. Idan ka ce ka yi da'awa ba ka yi karatu ba, to babu shakka a maimakon shiryar da mutane za ka batar da mutane ne. Na tabbatar da duk ɗalibin da zai zauna gaban ka yi karatu, ba abin da zai ɗauka na ilimi, sai dai ya koyi hauragiya da cin zarafin mutane da rashin tarbiyya da taratsi. Shine kaɗai abin da za ka iya koyar da shi, amma ba ilimi ba. Domin kai karan kanka akwai buƙatar ka koma ibtida'iyya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu daidai, ya ba mu ikon bi. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu kuskure, ya ba mu ikon kauce mishi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.